A Najeriya, an gano cewa wasu jami'an sojoji guda biyu sun gudun hijira bayan an ambace su cikin waɗanda ake zargi da shirin juyin mulki a ƙasar. A kwanakin nan ana zargin wasu sojoji da suka haɗa baki domin kifar da gwamnatin Bola Tinubu da kuma dimokuraɗiyyar Najeriya. Rahoton The Cable ya tabbatar da cewa ana neman sojojin guda biyu ruwa a jallo domin ci gaba da binciken su kan abin da ake zargin su. Majiyoyin tsaro sun ce jami'an sun tsere ne bayan rundunar soji ta kama wasu jami'ai 16 a farkon watan Oktoban shekara ta 2025. Hakan ya kuma biyo bayan zargin sun yi yunƙurin juyin mulki wanda ya gaza samun nasara, duk da cewa rundunar tsaro ta musanta hakan. Majiyoyi sun bayyana cikakken bayani kan sojoji 16 da ake zargi, wanda ake tunanin shine dalilin sauya hafsoshin tsaron Najeriya. Rahotanni sun nuna sojoji 14 sun fito ne daga rundunar sojojin ƙasa, sai kuma ɗaya daga cikin sojojin ruwa, yayin da ɗaya ya fito daga sojojin sama. Sannan an bayyana cewa jami'an da suka gudu su ne Manjo JM Ganax mai lamba 14363 daga Abuja wanda ke aiki a Jaji, jihar Kaduna. Sai kuma Kyaftin G Benuga mai lamba 167,722 daga jihar Taraba wanda ke aiki a rundunar tsaro ta SOF a Bida da ke jihar Neja. Rahotanni sun nuna cewa bayan an kama waɗanda ake zargi na farko, wasu daga cikinsu sun bayar da bayanai masu amfani, lamarin da ya taimaka wajen kama ƙarin jami'ai har zuwa mutum 30. Sai dai rundunar sojoji ta ƙaryata rahoton cewa juyin mulki an shirya aiwatar da shi a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 2025. Sannan har ila yau ta tabbatar da cewa binciken da ake yi yanzu bai da alaƙa da jita-jitar hakan na cikin tsarin cikin gida don tabbatar da biyayya da ƙwarewar rundunar.